Matsalolin tsaro da suka sake dawowa da ƙarfi suke ci gaba da addabar arewacin Najeriya. Wasu rahotanni marasa daɗi na ci gaba da fitowa a kowace rana game da yadda tsaro ya taɓarɓare. Tun da kan kama sarkin Gobir, wanda a halin yanzu yana hannun 'yan bindiga a yanayi mara daɗi, wanda ya ɗauki hankali, hankalin kowa ya tashi. Da sauran abubuwa da suka faru waɗanda ba su yi kyau ba. Misali, kama wata mata a hanyar Abuja ɗauke da alburusai, ana zargin cewa za ta kai waɗannan alburusai ne zuwa ga 'yan bindiga, da sauran labarai na cin amanar tsaro waɗanda ake gani wani lokacin daga talakawa, wani lokacin ma daga wasu da suka raɓi hukuma. Daga cikin waɗannan abubuwa marasa daɗi akwai wani rahoto da ya tada mana hankali sosai, wani matashi wanda bai ji ba bai gani ba, barayi suka dira gidansa suka kashe shi, suka ƙona gidansa. To ba shakka wannan abin takaici ne kuma musiba ce mai girma haka ta riƙa faruwa a cikin ƙasa wacce take da sojoji, take da 'yan sanda. Idan har tsaro ya yi gagarar da ɗan ta'adda zai je cikin dare da al'umma a cikin unguwar, ba a daji yake ba, su je su kashe mutum kuma su cinna gidansa wuta su tafi ba tare da wani ya ɗauki mataki a kansu ba. Ba shakka ba wani aminci da ya rage, babu wani guri mai aminci wanda ya rage a cikin ƙasarmu. A ko ina kake kana cikin barazana da fargaba. Allah Ubangiji ya kyauta. Abu na biyu, wata baiwar Allah wacce aka zanta da ita a yanayi mara daɗi, wacce take ba da labarin yadda 'yan bindiga suka zo suka kashe mijinta, suka kama ta da koyayen mijinta da sauran tawaga suka shiga da su jeji. Abin takaici, suna gana masa azaba, suna alfasha da su. Ƙarshe ita sai da suka sa mata cutar HIV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baiwar Allah, ba ni labarin yadda aka kika samu HIV.
Barayi ne suka shiga garin da ne aure, suka kashe mun miji, suka kashe wanshi, suka kora mu, suka tafi da mu kamar shanu.
A ƙasa?
A ƙasa suka dingi kora mu suna tahiya da mu.
Da motoci suka zo ko da menene?
Da mashina suka zo da bindigu, suka tada garin da muke, suka kora mu kamar shanu.
A wane gari ne wannan abin ya faru?
Birnin Gwari suka kora.
Yaushe ne aka yi wannan abin?
Yanzu dai za a samu tsawon wata 8.
Yanzu duk wanda ya san wannan labarin abin da ya faru da mutanen Birnin Gwari ya tabbatar gaskiya kike faɗa ne?
Gaskiya nake faɗa, sun kora mu sun tada mu. Haka suka dingi tahiya da mu kamar shanu. Suna kora mu cikin jeji, kuma da suka kai mu cikin jejin Allah suka raba mu daba daba. Suka rarraba mu wajen 'yan uwansu.
Ya daba daba?
Ai suna da yawa.
Cikin jejin ya yake?
Cikin jeji jeji ne, ba kya jin kukan komi sai tsuntsaye, he su kuma da suke ciki. Ba ki jin kukan komi he su da suke ciki, ai yawa ke gare su. Suka kai mutanen da suka ɗiba a garin suna da yawa waɗannan guri.
Mutum sun kai mutum nawa kike tunani?
Mutum gaskiya za su kai misalin kamar 50 waɗanda I.
Suka kora. Kimanin ƙarfe nawa suka tafi da ku?
Kimanin ƙarfe 3 na dare suka gama tada garin.
Ya suka yi wa garin? Ƙone-ƙone suka yi koko mene?
Ba ƙone-ƙone suka yi ba, halbin mutane suka kama yi.
Suka kashe na kashewa kenan.
Suka kashe na kashe, kuma wasu yankan rago ma aka yi musu, don mijina halbin shi suka yi, wan mijina kuma yankan rago suka mai.
A gaban idanki?
A kan idanuwanmu da mata da 'ya'ya haka aka hito da mu aka yi mu wannan aiki.
lillahi. Sai me ya faru da kuka shiga cikin daji da aka rarraba ku?
Kuma sannan Cikin jeji da suka rarraba mu, amfani suka dinga yi da mu. Yanzu haka ne nan gurin kin ganni nan gabana ciwo yake min, da gabana da duburata, yanzu haka duk sun samu matsala.
Shi amfani da suke da ku ta ina da ina kenan?
Da ta inda nake kashi da ta kuma inda nake hitsari, ta nan suka dinga amfani da mu suna gasa mana azaba. Yanzu haka ko zama ban iya yi. Komi zan yi a karkace nake yi ko in tsugunna, saboda gabana ya samu matsala da duburata.
To Ubangiji Allah ya kiyaye. Yanzu ke wanne taimako kike nema ga mutane?
Ni dai ina nema ga al'umma annabi su taimaka min da yadda za a yi mana aiki a gyara mana gabana da duburata da kuma abin da zan ci, a taimaka mana dan Allah, a taimaka mana gabana ko zama ban iya yi, ban iya bacci da daddare, ciwo ya dinga damuna, bare ma inda nake kashi.
Gwamnati tana ba ku magani?
Gwamnati gaskiya Allah ya mata albarka, tana ba mu maganin HIV ɗin da yake damuna.
Kuma kina zuwa kina sha?
Ina zuwa ina sha, ina kula da wannan, amma dai gabana ne ciwo yake.
Ina kike zaune?
Ni? Wani gida ne nan aka ba mu muke zama.
Ku nawa ne a gidan?
Gaskiya muna da yawa masu irin wannan matsala waɗanda suka yi gudun hijira.
Gudun, okay, gidan gudun hijira ne kenan.
Gidan gudun hijira ne aka ba mu sadaka muke zama.
To Allah ya kiyaye. Insha Allah Za a taimaka miki.
Allah ya ba mu lafiya.
Bari in yi wa mutane bayanin abin da ya kamata insha Allah za su yi. Kun ji wata sarƙaƙiya, kun ji wata kaddara, kun ji kaddarar da Allah ya dora ma wannan baiwar Allah. Ubangiji Allah ya yi mata.
Don Allah dan Annabi ku taimaki wannan baiwar Allah da ₦100, ₦50, ₦1000, ₦2,000, duk abin da Allah ya baka iko. Kana iya danna hotona, zaka ga account number, ka saka mata abin da Allah ya baka iko, ko kuma ka duba nan kasan bidiyon nan akwai account number, nan ma zaka iya ɗauka ko ta nan ko ta sama. Abin da Allah ya baka iko, ku taimaki baiwar Allah a samu a mata aikin da za a mata. Allah Ubangiji ya bata lafiya. Kuma da Allah muna buƙatar taimako gare ku. Idan akwai wanda ya san maganin HIV da ake warkewa na Hausa, ya yi magana. Za mu nemi taimako wurin jama'a su haɗa a taimaka mata, a nema mata lafiya, domin Allah shi ya yi cuta kuma shi ya yi magani.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da Najeriya take ciki. Talaka bai samu abin da zai ci ba, bai samu wadataccen magani, bai samu ilimi ingantacce ba. Ƙarshe zaman lafiyar ma da yake sa rai zai rayu a cikin wannan duniyar a matsayinsa na mayunwaci, matalauci da tsummuka a jikinsa ya gagara. An sa shi a cikin matsalar tsaro da firgici da razani. Kai ka ce ɗan Najeriya wasu ƙasashe ne suka zo suka ci ƙasarsa da yaƙi, suke mata mulkin mallaka, suke azabtar da shi. Kai ka ce ɗan Najeriya wani laifi yawa shugabanninta suke masa uquba na sakamakon abin da ya aikata mata na laifi, ko kuma wani ne wanda ya aikata laifi aka kai shi prison ake gana masa azaba. Gaba ɗaya haka aka mai da Najeriya yanzu. Babu tsaro, babu abinci. A halin da muke ciki yanzu, talaka zai cire ₦4,000. Ka auna abin da hankalinka, 4,000 fa, ba ₦400 ba, ₦1,000, 2,000, 3,000, ₦4,000, har ma da ɗoriya a wasu guraren. Ya je a bashi kwanon shinkafa ɗaya 'yar Hausa wacce zai ci. Wacce idan yana da yawan iyali, wannan kwano ɗin zuwa zai a zazzage ta a ruwa, a ɗora a tukunya, a rarraba ta a hannu a hannu a cinye, kuma da ana sallami. A taƙaice dai ba ƙoshi ba. Haka zalika idan dare ya zo za a buƙaci wannan wato shinkafa kwano ɗaya. Idan ka haɗa ₦8,000 da abin sarrafawa, watakila aƙalla in ba ma ba mai daɗi za a yi ba, ba miya za a yi ba, jollof za a yi, watakila ₦2,000. In ka haɗa da rana 1,000 da dare 1,000, shinkafar 4,000 in ka haɗa ₦10,000. Wanda yake buƙatar wannan a gidansa, watakila ₦10,000 a sati ɗaya ba zai same ta ba. A sati ɗaya ba zai same ta ba, kuma dole sai ya kashe wannan, kuma ba ƙoshi zai yi ba. Yaya kuma wanda shi a gidansa ana buƙatar kwano biyu, kwano uku? Haka fa yana nufin a gidansa yana buƙatar ₦20,000, wacce watakila in aikin gwamnati yake abin da ake bashi bai kai ma 30,000 ba, ko bai kai 40 ba. Idan ɗan kasuwa ne, watakila sai yayi wata da ƙyar zai iya haɗa ₦50,000, amma kuma gidansa yana buƙatar 20,000 a kowace rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina shugabanni suke so su kai mu ne? Ina ake so Najeriya ta tike ne? Muna kira da babban murya ga malaman addinin musulunci su cire batun siyasa, su cire batun marawa gwamnati baya akan zaluncin da take wa talakawa, su fito su ga gwamnati gaskiya. Su fito. Zuwan wasu malamai gidan gwamnati lokaci guda yayi kaɗan. Muna so malamai su yi abu mai kama da zanga-zanga a kowace jiha, malamai su haɗu su yi tawaga, su haɗu a bila, su taru a fadar shugaban ƙasa. In ma kuka ya kamata su yi a gaban shugaban ƙasa, su yi, su ce su fa wannan abu an gaji. Kai inda dama su haɗu da kiristoci, a haɗa kai da malaman addinin musulunci da kiristoci, a haɗa tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa, a yi abu mai kama da zanga-zanga, a jewa shugaban ƙasa a gwamnatance, a nuna masa cewa ba alamunta ba. Idan ko ba a kawo gyara ba, gaba ɗaya sun haɗa murya ɗaya, za su ɗauki mataki guda ɗaya, shine idan shekara ta 2027 ta zo, za su zuga mutane akan kada a zaɓi jam'iyyar su ma, ko da kansila ba za su samu ba a zaɓen su. Wajibi ne a ɗauki mataki akan matsalar da Najeriya take ciki. Ba abu ne da za a yi shiru a sakawa ido ba. Shirin da muke yi ba shi da amfani. Ganin da muke yi a lallaba a tafi haka, wannan lallabawar ba za ta mana amfani ba. Zaman lafiyar da muke tunanin zaman lafiya ne, tashin hankali, tashin hankali ne. Abin da muke ganin in mun yi mun lallaba za mu rayu, ba rayuwa ba ce, mutuwa ce. Da haka muna kira da babban murya, lalle lalle ne a ɗauki mataki. Bai kamata a ci gaba da tafiya a wannan yanayin ba.
Ana cikin hali na kunci a Najeriya. Hali na kunci ta ɓangarori da dama, akwai rashin tsaro, wato insecurity. Wannan bil hakika fitina ce wacce take mai girma. Na biyu, akwai kunci na rayuwa na talauci da yunwa. Wannan ma jarrabawa ce mai girma a rayuwa. Don da talauci da yunwa ya kai matakin da ana iya cin tafasa, wasu na cin dusa. Ruwan ɗan wake ana iya sai da shi, ana sayansa da kuɗi a sha. Ciyawa ana yankanta a dafa ta. In an samu ƙarago garinsa a haɗa a ci, in ba a samu ba a haƙura. Wallahi lazim, duk inda jarraba ta kai wannan ta kai. In akwai laifi da muka yi wa Allah, Allah ya yafe mana. In akwai kasawa ta waɗanda suke da madafun iko, Allah ya gyara su. Allah ta'ala ya ba su ikon ɗauke wannan mas'uliya da ke kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ta kowane ɓangare, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki.
Duk wanda bai da abin da zai ci, Allah Ta'ala ya buɗa masa ta ƙofofinsa na halal. Muna roƙon Allah Ta'ala, wanda bai da abin da zai biya na magani, Allah ya bashi ikon biya. Wanda bai da wajen zama, Allah ya sauwaƙe masa inda zai zauna. Mai fama da kuɗin haya, Allah ya sauwaƙe masa. Mai fama da jinya, Allah ya bashi lafiya. Wanda ke neman kuɗin jinya, Allah ya bashi. Mai neman kuɗin makarantar 'ya'yansa, Allah ya bashi. Ya Allah, al'ummar mu a Najeriya, dukkan abin da ya fi ƙarfin mu ya takura rayuwa, Allah mun tuba, mun kaskantar da kai, Allah ka magance mana. Abin da muka fi ƙarfinsa ya da ya fi ƙarfin mu, Allah Ta'ala ka kawo mana ɗauki, ka ba mu ikon fin ƙarfinsa a karo na gaba. A dukkan rayuwa ta duniya babu jarrabawa da Allah yake wa al'umma kamar jarrabawa na rashin tsaro da yunwa. Kuma babu ni'ima da Allah yake wa al'umma kamar al'ummar da take da tsaro kuma ta ƙoshi. Shi yasa ya zama constitutionally, bisa ga constitution na Najeriya, section 14 subsection 2 article B ya bayyana mana karara responsibility na mai mulki a ko'ina yake, shine cewa the primary responsibility of government is the security and welfare of the people. Wato the purpose of government, constitution ma ce purpose ta samun gwamnati da ake yi a Najeriya a kowane mataki, ko karamar hukuma ko jiha ko ƙasa, manufar yin gwamnati constitutionally shine don tsaro da kuma walwalar jama'a. Gaba ɗaya manufar gwamnati shine wannan abubuwa guda biyu, su ne primary responsibility na gwamnati: security, aminci; na biyu welfare, kowa ya zama ya fi ƙarfin mai zai ci. Waɗannan su ne asalin purpose na samar da gwamnati. To muna roƙon Allah Ta'ala, wannan purpose na samar da gwamnatin, Allah Ta'ala ka sa mu 'yan Najeriya mu amfana da shi, tun daga ƙaramar hukuma zuwa ƙasa zuwa jiha da makamantansu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Kuma ƙur'ani ya bayyana mana duk inda Allah zai wata jama'a ni'ima, mafi ni'imar da yake mata yake kuma goranta mata shine idan ya bata tsaro kuma ya wadata ta da abinci. Shi yasa da Allah ya ja hankalin sahabbai ya ce ku bauta mini, sai tuna musu ni'imar da ya musu na security da welfare. Shi yasa Suratul Quraish Allah Ta'ala a aya ta 3 da ta 4 ya ce falyabudu rabba hadhal bait, sai ya ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai su bauta wa mahaliccin wannan ɗaki na Ka'aba. Wannan wanda za su bautawa shine wanda ya ƙosar da su daga yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro. Kaga waɗannan su ne guda biyu: ya amintar da, ya ƙosar da su daga yunwa, ya kuma amintar da su daga tsoro. Shi ƙur'ani a nan ya ma gabatar da welfare ɗin ne akan security gaba ɗayansa. Me dalili? Saboda idan babu welfare, ba a ƙoshi ba, mai ƙaramin imani yana iya tara hanya ma ya fashi da makami. Saboda rashin ƙoshi yana sa masu ƙarancin imani da rashin bin doka su koma zuwa ga sabon Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum, waɗannan matsaloli da duk wata matsala ta dame mu a Najeriya, Allah ya magance mana. Waɗanda suke da alhaki a hannunsu, Allah Ta'ala ya tirsasa su akan waɗannan ababe guda biyu don a cimma nasara. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Za mu
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ji kanmu, ya mana rahama, ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.